Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'abuta shirin Mu Duba Mu Gani, barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana ta Talata, 24 ga watan Yuni shekara ta 2025 miladiya, wacce ta yi daidai da 28 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1446. Za mu sake yaye labulen shirin na wannan rana da gaisuwar ta'aziyya zuwa ga 'yan lahirin ma 'yan ƙasa 'yan Nijar, sakamakon rashin da muke ci gaba da samu na 'yan uwanmu jami'an tsaro FDS da kuma fararen hula a sassa daban-daban na ƙasar nan, sakamakon ci gaba da taɓarɓarewar da tsaro yake ta yi yana ƙarawa. Wani abin asha ya faru jiya wajejen Bankilare, cikin wasu garuruwa guda huɗu da 'yan ta'adda suka yo kuce jiya da maraice da misalin ƙarfe 6, inda suka gargaɗi al'ummar da ke da kwai a wannan yanki su yi ƙoƙari su fice daga cikin wasu garuruwa guda huɗu da suka haɗa da Tararrar, Ezak, Adas da kuma wani gari da ake kira da suna Tarjar Murgat. Amma duk da haka 'yan ta'addar sun ci gaba da yin halbi bisa kan mai uwa da wabi, wanda ya yi sanadiyar rasuwar mutane 28, yayin da dama suka jikkata. Sannan kuma da yawa daga cikin al'ummar da ke da kwai a wannan yanki suka yi tashin kwara suka warwace cikin daji, wasu har yanzu ba a da labarinsu. Har ila yau dai a jiyan a wani gari da ake kira da suna Dunguru, nan ma 'yan ta'addar sun harma wasu mutane da suka zo cin kasuwar garin, inda suka kashe 14 daga ciki. Nan ma mutanen suka yi tashin kwara suka warwace cikin daji. Haka zalika ranar 20 ga watan Yunin nan da ta gabata, a wani gari ƙarƙashin hukumar Junju, wajejen karkara da ake kira da Abdulaji, 'yan ta'addar sun yi kuce cikin garin, nan ma suka yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane 17, a daidai lokacin da wani bawan Allah da ke cikin garin ya ɗauki ɗawainiyar a gudanar da addu'o'i, a yi ta roƙon Allah ya ƙara kawo sauƙi game da wannan al'amari na taɓarɓarewar tsaro. Abin da bai yi ma 'yan ta'addar daɗi ba, suka yi makamancin karan aikin da suka aiwatar wajejen Manda. Haka zalika wajejen Sakwara, 'yan ta'addar sun yi awon gaba da wasu mutane biyu waɗanda su ma har yanzu ba batu ba labari. Idan aka koma cikin jihar Tawa, cikin garin Ambuta da ke wajejen Bazaga, nan ma 'yan ta'adda sun yi sanadiyar sarwantar rayuwar wani mutum farar hula. Haka zalika cikin wani gari cikin Rukun Alela, nan ma 'yan ta'addar sun sarwantar da rayuwar wani mutum. Wani gari da ake kira da suna Aduwa, wajejen Bagaruwan nan, nan ma 'yan ta'adda sun ɗauki hankalin al'umma ta hanyar matsa musu ƙaimi, dole cilas sai sun bayar da zakka. Haka abin yake wajejen Tsamiya da dai sauransu. To wannan shine halin da talaka bawan Allah ya tsinci kanshi a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu, kasancewar wurare da yawa ba a ba da agajin gaugawa ko an yi kiran jami'an tsaro FDS. Abin da kenan yana ɗaukar hankali dangane da wannan hari da aka kawo jiya wajejen Bankilare shine mamakin da mutane suke yi dawowar da 'yan ta'addar suka yi cikin hushi bayan tsawon wata da watanni sun ɗan gane mu juna da su da al'ummomin da ke rayuwa a wannan yanki. Laihin me aka yi masu 'yan ta'addar? Wani labari suka ji? Ƙaƙa aka yi? Allah kaɗai ne masani. Haka abubuwan suke ta kasancewa wajejen Bazaga, Lela da kuma Bagaruwa. Cikin kwana-kwanan nan 'yan ta'addar sun ɗauko wani sabon salo na sarwantar da rayuwar fararen hula. Abin da ke gaban mamaki, a daidai lokacin da talaka ya tsinci kanshi cikin mawuyacin halin gaba kura baya tsayaki, wai a daidai lokacin nan ne ɓangaren angulu da kan shamuwa suka taru kwansu da kwarkwatarsu a birnin Zandar, wai da sunan suna gudanar da taron ƙananan hukumomi. Abin riƙewa game da wannan lamari shine tozartawa da fancakalar wadda aka yi ma kima da martaba irin ta aikin soji. Kadiba ɗaruruwa ko kuma dubayen jami'an tsaro FDS kinda suka komo cikin birurruka suna shan AC, suka bar ƙananan yara a filin daga. Kasancewar waɗanda aka ƙwararri suka ga jiya suka ga yau, sun karɓe alkawarin da suka ɗaukar ma ƙasa gami da al'ummata ta hanyar lasar takobin cewa ko wuya ko daɗi za su kare ƙasa da al'ummata. Amma kash, abin baƙin ciki gami da takaici, Sun komo cikin birarraka suna shan AC a daidai lokacin da ƙasar mu ke buƙatar a bata agajin gaugawa. Abin da ke tabbatar da cewa Cani da shi da kwambaganin shi ba makomar ƙasa gami da al'ummarta suka sha musu kai ba. Ku dibi yadda su da kansu da kansu suke walakantar da talaka bawan Allah, walau wajen tsawwala mai haraji iri-iri kala-kala, sannan kuma sun hana mai shakat ya ɗan lumfasa. Kun ga matakin da 'yan ta'adda suke nan suna ɗauka ta hanyar kore mutane daga cikin garuruwansu, alhali damana ta gabato mu kenan, maganar noma babu ita, yayin da kuma cikin birane daban-daban na ƙasar mu su kuma suke nan suna matsa ma talaka, ƙuna zafi rana ƙuna. Wani abin da ke tada hankali, cikin sati guda kwanaki 7 mun yi asarar rayuwar mutane kan kwararen kula da jami'an tsaro FDS da yawansu ya kai 229, idan aka gama da waɗanga 14 da aka kashe a garin Dunguru da kuma 28 da aka kashe cikin yankunan Bankilare. Daga ciki 75 jami'an tsaro FDS kinmu ne masu albarka da ke saman filin daga, a ciki har da jandarmomi biyu da aka kashe cikin garin Sambera da ke cikin jihar Dosso. Allah ya rahamshe su, ya gafarta musu, ya sa kwanciya ta zama hutawa ce. Kira zuwa ga illahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar. Mu zamana mu yi ma kanmu karatun ta natsu, mu yi ma rayuwa kallo na fahimta dangane da abubuwan da ke nan suna kwaruwa cikin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka, tun bayan da Cani da shi da kwambaganin shi suka aiwatar da karan aikin cin amanar ƙasa a wata ranar Laraba 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, ta hanyar yin garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, da Musa Tchangari, da kuma sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na ƙasar mu. Tambayar da ke buƙatar amsa: daga 26 ga watan Yuli kawo yanzu, kan kwararen kula waɗanda ba su san hawa balantana sabka ba, kan jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da suka sadaukar da rayuwarsu domin su kare kima da martabar ƙasar mu ta Nijar, nawa muka yi asarar rayuwarsu kawo yanzu? Shin in a gabatar ma lahirin mu 'yan ƙasa 'yan Nijar jerin sunayen mutanen da suka kitsa wannan al'amari na ranar 26 ga watan Yuli, ba don komi ba sai domin biyan buƙatar kansu, shin wace kalma ta dace da su? Wani mataki ne ya kamata a ɗauka zuwa a gare su? A ƙaddara ke ko kai kana daga cikin waɗanda suka kitsa wannan al'amari na ranar 26 ga watan Yuli domin biyan buƙatar kanka. Idan ka shiga cikin ɗaki kan liƙe kai kaɗai ka zamna, wacce tambaya hankali gami da tunaninka suke maka? Shin daɗi ka jiya dangane da tsinduma wannan ƙasa tamu cikin wannan mawuyacin hali, ana salwantar da rayuwar al'umma, tattalin arzikin ƙasar mu duk ya ruguje, an gurɓata tsarin zamantakewar jama'a, an kalar da kima da martaba irin ta aikin soji? Shin kai ko ke ko ku da aka taru aka kitsa wannan karan aiki, saboda Allah na tambaye ku, wani tunani ke zauwa cikin kanku? Sannan a komo gare ku 'yan siyasa, musamman ma na jam'iyyar siyasa ta PNDS Tarayya, ɓangaren waɗanda suka amince da karan aikin ranar 26 ga watan Yuli. Shin ba ku jin nauyi, ba ku jin kumiya, kasancewar wasu daga cikinku sun hito suna kuɗi suna ƙarawa a nuna goyon baya zuwa ga wannan ƙungiya ta CNSP? Ai masu iya magana suka ce ana barin haladdan kumiya. Ƙasarka ƙasarka ce, gidanka gidanka ne. Bai kamata ba wasu daga cikinku su yi ma Nijar godiyan maye, su yi abin da ake ce ma jaki sha ruwa kashe yashi. Ku diba halin da ƙasar mu ta shiga. Ku da kanku da kuka aiwatar da wannan aiki, yanzu ba ku san inda za ku dafawa ba. Kun yi ƙarya, kun yi sheri, kun yi tuggo da makirci, amma a kwana a tashi, kowace safiya gami da maraice, a kisirinku sai ƙara tonuwa yake yi. Abin da ba kusan da a sani gashi ya fito ga fili ƙarara. Ko ku so ko ku ƙiya, sai Allah ya naɗe ƙasa tai. Ana kwaɗi ana ƙarawa da wane da wane da wance su ne ke da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da wannan aiki da ya salwantar da rayuwar al'umma, ya kwance kalar da komi cikin ƙasar mu ta Nijar. Ai ko da kun ji daɗin aiwatar da wannan aiki, na san dai akwai kumiya da wannan.
Muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.